Kai ne ka je kana roƙon Allah ya biya maka buƙata, amma kuma hanyar neman ka na haramun ne. Wa mashrabuhu haramun, abun shan sa haramun ne. Wa malbasuhu haramun, tufafin da ke jikinsa haramun ne. In kana neman asalin bayani akan miyagun 'yan siyasa, barayin gwamnati na wannan lokacin, ka ɗauki hadisin nan. Mutum ɗaya EFCC tana neman kusan tiriliyan nawa a hannunsa, amma saboda baka da lissafi sai zo ya gina maka masallaci, sai zo ya gina maka gidan marayu. Ka masa wa'azi ya ɗauki kuɗin ya mayar cikin asusun gwamnati. Wannan shine maganar Allah. Ya mayar asusun gwamnati. Kar ka kuskura ya gina maka makaranta da wannan kuɗin. Kar ka kuskura ya gina maka masallaci da wannan kuɗin. Kar ka kuskura ya baka wannan kuɗin ka dura a cikin ka. Hakkin al'umma ne, gwamnati tana zargin sa ya ɗebi kuɗin ya mayar asusun gwamnati. Ina fata an gane. Wato wa malbasu huwa haramun, tufafinsa haramun ne. Annabi ya ce wa guziya bil haram, ya ginu da haramun, ya ginu da haramun, an gina jikinsa da haramun. Sai annabi ya ce fa anna yustajaba lahu, ta yaya za a amsa masa? Ta yaya za a amsa masa? Wai ta yaya kake tsammanin mawaki zai gina masallaci Allah ya karɓi addu'ansa? Ta ina? Ta yaya kake tsammanin dan ƙwallo zai je ya nemo kuɗi ya gina masallaci Allah ya karɓa? Ta yaya kake tsammanin dan fim, dan Kannywood, dan Bollywood, dan Hollywood ya je ya samo kuɗi ya zo ya gina masallaci Allah ya karɓa? Ta yaya kake wannan mafarkin? Manzo Allah la yadiku anil hawa. Ta yaya kake tsammanin barawon dan siyasa, barawo EFCC tana neman sa ya sha da kyar, ya zo ya gina maka masallaci, kai tsammanin zai samu lada? Kar ka yaudari kanka, ka ji tsoron Allah kawai. Ka masa nasiha ya ɗauki kuɗin ya mayar asusun gwamnati in kuɗin sata ne. Ba wani mawaki da zai je nemo kuɗin waƙa ya gina maka masallaci da shi kuma yayi tsammanin anna yustajaba lahu. Ta ina Allah zai amsa masa? Allah mai tsarki ne, baya bukatan wani abu sai mai tsarki. A daina yaudaran ku, a daina yaudaran ku, a ga muku gaskiya kawai. Wannan shine gaskiyar magana. Yawa. Ta yaya kai kake tsammani zaka je ka kana sai da taba, kana sai da ice, kana sai da moringa ta shaye-shaye, ka je ka ya rarumo wannan kuɗin ka zo ka ce kana aikin addini da shi, kuma fa anna yustajaba lahu, ta ina Allah zai amsa maka? Allah na tsoron ka ne? Allah na tsoron ka ne? Allah baya tsoron ka. Saboda haka ya ƴan uwa, duk wanda yake so yayi aikin da Allah zai karɓa, ka je ka nemo na halal, nemo halal. Ka je ka cuci mai gidanka, ka yi over estimate a kuɗin katako, ka yi over estimate a kuɗin rodi. In makanike ne kai, mota ko mashin ta ci 10,000, ka zo ka ce ta ci 30,000, 20 ɗin ka saka amini. Ka zo ka haɗa wayannan kuɗaɗen kayan renovating ɗin ɗakin tsohuwarka, kuma ka zo ka ce fa anna yustajaba lahu. Kai na Allah zai amsa maka? Kana azzalumi. Ka je ka ebo kuɗin al'umma. In kana GSM abin nan ne village, kana je kana sai da kana sana'an waya, wannan ya zo ka cuce shi, wannan ya zo ka dake hancinsa, har cewa ake wai an yi kanya an niƙa ka, an zo an niƙa ka, ka je ka niƙa mutum malam, ka ci riban 30,000, ka zo ka saya wa uwarka TV, mahaifiyarka ka saya mata kafet. Fa na yi sajaba lahu, ta ina kake zamana Allah zai amsa maka? Ba kuɗin halal ba ne. Ka nemo kuɗin halal in kana so Allah ya karɓa. Saboda haka yayan uwa, daina yaudaran ku, a gaya muku gaskiya kawai. Duk wanda zai tashi ya tsaftace hanyar neman sa, ya je ya tsaftace. Wannan ita ce maganar gaskiya. Ba ka daina yaudaran kanka. Wallahi ba ka ba malaman yan sari, wallahi malaman yan sari za su sarar da kai. Bari ga ma gaskiya. A za na ce maka a ai ba a shiga tsakanin Allah da bawa. Annabi bai san ba a shiga tsakanin Allah da bawa ba ne ce ya faɗi wannan maganar? Fa annabi sajaba lahu. A annabi bai sani ba ne. To nahika kuma an malaman bid'a su sai su fito, ai akwai wata karuwa ta shayar da wani kare, ai ya zo ta shayar da shi da kwabashin tsinta, Allah ya yafe mata. Okay, to kawo inda annabi ya ce tunda aka yafe mata ta ci gaba da karuwanci. Kawo. A ka kawo mana. A ina annabi ya ce da aka yafe mata ta ci gaba da karuwanci? Da yake nan. Abu na biyu, waye ya ce maka ta ba wa karen ruwa ne kuɗin? To su zo su gina musu masallaci, su zo su ba da kuɗin sadaka. Gurɓatattun malamai kenan, lalatattu. Za a iya kawo kuɗin sadaka. Eh, ƙasa ta rikici, A biya mana kuɗin umra, mutum 100 mu tafi umra. Eh, ƙasa ta rikice, za a je a yi addu'a. Ana ta kwasan kuɗin al'umma, ana waso su da kuɗin al'umma, kana magana a je a yi addu'a. Mutane sun zaɓe shi, a je a masa addu'a ne? Akwai wani gwamnan da aka zaɓa don a kwashi malamai a je a sunan ga masa addu'a a Kaba ne? A kuɗin al'umma ne, a gina wa mutane al'umma kawai, a gina su. Wannan shine kawai. Jama'a suna fama yawa, ƙasa ta rikice, ba wani abu da ke tafiya daidai, babu shi a ƙasar na mana ta kowane ɓangare. Yawa, muna magana da wani ba Allah ya ce ta kowa fa a wargaje ki, in dai a ƙasar nan ne, ba wani ɓangaren da baya wargaje. Na ce ƙwarai da gaske, kuma babu ɓangaren da ba a tabawa. Kwanan nan sojoji kaga aka taba su, general, tsohon general aka mene, aka kashe shi a hannun 'yan iskan gari, 'yan jagaliya, 'yan kidnapping suka kashe shi. Yawa, na yi kamfani sanda ake rasa rayukansu, ga sunan bila adadin, sai dai Allah ya kiyaye. Shine to ba wani abin da yake tafiya daidai. Saboda haka wallahi malam, kana san aljanna, wallahi kana so Allah ya karɓi aikinka, yi ƙoƙari ka nemi halal. Iya katta kenan malam, ka daina yaudaran kanka. Za ka yi renovating ɗin ɗakin mahaifiyarka, nemo kuɗin halal. Za ka sai da ka canja wa babanka mashin, yi ƙoƙari ka nemo da halal. Za ka gina masallaci a unguwanku, yi ƙoƙari ka nemo halal. An gane? Yawa, wannan shine gaskiyar magana kawai. Kar ka tsaya kana yaudaran kanka kawai, ka bata kanka lokaci, yan sari za su sarar da kai. Wannan shine. Na a'a, da ba ni so ku buɗe ƙofar tambayar na malam, ku bari mu kai karatun mu. Eh, ita karuwan da abin nan, karuwan da suke ce ai Allah ya yafe mata, da kuɗin karuwanci ne ta sai ruwan ta ba wa karen ya sha, Allah ya yafe mata. Eh, good, wannan abin da ne, good question wannan. Eh, alahida karuwan wai tambaya ne aka ce a muku malamai yan sari, yan bid'a da kuke halatta wa mata su je su yi karuwanci, su nemo muku kuɗi su zo su gina masallaci. Shin ita wannan karuwan da ta zo ta jikin rijiya, shin da kuɗin karuwanci ta sayi ruwan rijiyan ta bashi, ko kuma ruwan na Allah ne? Eh, rijiyan na waye? Rijiyan na Allah ne, kuma ba ta yi da niyan wannan ya zame mata garkuwa akan karuwancinta ba. A'a, da ta yi da niyan wannan ya zame mata garkuwa akan karuwanci ne, da ta tashi aiki. Saboda haka karuwai da masu zaman kansu da 'yan da mawaka masu tallan jiki da sauransu da fasikai na TikTok da sauransu, kina son ki aikin alkhairi, yi ƙoƙari ki nemo halal ki aiki da shi. Na faɗa alal kasratil kasira, na sake faɗa kan cewa in dai ta samu wani kuɗi a gefe wanda ba na wannan kuɗin ba ne, to Allah madaukakin sarki zai iya karɓan aikinta. Misali, aka zo aka raba gado a gidansu, sai aka bata kuɗinta na gado, ta saida gidan gado da take da shi, ta samu gida a cikin dukiyan babanta, ta sayar miliyan 10, sai ta gina masallaci na miliyan 5. Kaga ba kuɗin nanaye ba ne wannan, ba kuɗin karuwanci ba ne, ba kuɗin daduranci ba ne, ba kuɗin zaman kai ba ne, ba kuɗin waƙa ba ne. Ya wato wannan Allah madaukakin sarki zai iya karɓa, saboda da kuɗin halal aka nemo. Amma duk kuɗin da aka je a waƙa da ka da mene da fim da ƙwallo da barayin gwamnati, duk suna ciki, duk tare ake da yan over estimate, yan cin haramu, duk ana tare da yan kasuwa marasa imani, masu kasuwanci na mene, wanda suke daura kasuwancin su akan riba da haramun, duk Allah bai bukatan wannan abu. Yawa, ka dai a yabe ka anguwa, ka yi aiki. Yawa, an ji wannan, Allah ya sa mu gane.
Ƙiblar Sunna TV, muryar gaskiya daga Sunna.